Ga ta nan dai shi harkar yanayin rayuwar nan.
Malam Maniru, ya gani ya gaza. Yanzu kanin dan gidan yayan kaɗin nan an sassare shi.
Subhanallah.
Ya tafi wai zai je wanda budurwarsa. Ban kwana da su tafi Kano. Na san ba a gama ba.
Subhanallah. To yanzu
Yanzu ya kake gani, za a kira ma'aikata ne ko kuma za mu je da ni da kai?
Aka zo mu je a bar ma'aikatan nan.
To amma ka san dole fa ya nemo ma'aikata. To ai shine.
Subhanallah, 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 ya ciwo sosai.
Ban samu kanin mahaifin nasa, ban samu mahaifin.
Yanzu a gaggauta aikin mun da Allah, a gaggauta aikin mun. Yanzu an gaggauta aikin.
Eh?
Subhanallah.
Wallahi kaga abin da yake gama dama an ce dole ne da ma'aikata, kuma kaga likita ba zai ɗauke wai da ma'aikata.
To yanzu a sauri a nemo ma'aikatan ba fara mara aiki. Subhanallah. A sauri ma a nemo, a sauri a nemo ma'aikata.
To yanzu kana da lambar ma'aikatan nan koko?
Akwai da Salisu bai fita ba, da ya ce mun zai fita aiki.
To To shine da Allah ya gaggauta a nemo shi a gaggauta.
Amma bai fita ba.
Kai, subhanallah.
Yanzu da Salisu za a kira ko kuma ma'aikacin?
A sauri a gaggauta da Allah, a gaggauta, a gaggauta.
Yanzu kai sorry ka je ka kira.
Yanzu mu je mu gun da
Allah sa da
Sa?
Yes, coming.
Mun kawo wani babban case ne haka, emergency.
Ok, yanzu haka?
Eh, yanzu haka na an kawo wani emergency haka.
To me yake faruwa?
Eh, gaskiya wannan sassara aka dan mai haka. Kuma gaskiya Eh, na daba.
Na daba ko faɗa kenan?
Kuma gaskiya abun ya ɗan yi tsauri.
Ok, sun zo da
Shine sai na ce musu a zo da.
Ok, sun zo da police report ne ko wani abu haka?
A ba su zo ba. Ko ɗaya ba su zo da shi ba. Amma dai ana buƙatar dai a ganka a gurin ne.
Ok, to ina zuwa. I'm coming. Ya ce su ba? Okay, let me go and see. So that was something. Okay. So ya jikin? Dr. Masu, an ka kai shi emergency unit, ina zuwa.
Ok.
Ok, a kai shi emergency yanzu, ina zuwa.
Ok, to zan marasa.
Na.
Yanzu ya za a yi kinan likita na game da majinyacin mu?
Ok, to ku zo mu je. Ya gun da kusa. Sa?
Yes, coming.
Ga fayil ɗin wannan case ɗin.
Na okay. Yanzu ina 'yan uwan marasa lafiya?
Suna waje.
Ok, to su zo su shigo mana.
Sa?
Yes, ma'am.
Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da aiki.
Wannan su ne 'yan uwan marasa lafiya.
Kuma nan Ya gajiya?
Yayin lafiya. Lafiya lau wallahi.
Ya aiki?
Lafiya lau. Kana ji ya wannan magana aiki. Shi ne muke so a yi emergency.
To, na je na duba shi a unit na marasa lafiya. Wato abin da yake faruwa, case ɗin is a big one.
Ba za mu yi shi kai tsaye ba har sai mun samu sahalewa daga jami'an tsaro ko mai anguwa ko wani dai wani abu something haka, ka gane, wanda sai an ba mu dama mu yi wannan aikin. Ba ma yin shi irin wannan kai tsaye sakamakon abubuwan da za su je su dawo. Saboda haka yanzu a je sai an zo mana da police, gaskiya za mu yi aiki.
Yanzu dole ne da police?
Gaskiya
wannan fa kanin mahaifinsa ne.
Kanin mahaifin shi ne, amma doka ba nashi ba ne. Yaro ne nasa, ba doka ba. Mu kuma muna amfani ne da doka ta gwamnati, wanda yanzu idan dai ya zo shi akwai takardar da za mu bashi daga gwamnati ne, gwamnatin jiha ne, ka ganta? In dai case irin na rashin lafiya ne, sai sun sa hannu da kwanan wata da duk wani abun da ya dace, sannan sai mu bashi kulawa daga ƙarƙashin asibitin da ya dace, ka gane? Yanzu haka ya kamata a sama mana police report.
To yanzu.
Yanzu kana ji, bari su zo da
Salamu alaikum. Salamu alaikum, ofisa. Mun zo ne, wani case ne aka ce lallai 'yan sanda sai da ku. To akwai wani yaron mu ne ake cewa zai tafi drama, amma ake kira Kano, Kano. Shi ne an ce lallai in zo in sanar muku lallai sai an kira ku. Shi ne muke so da Allah ku taimaka.
Yanzu yana ina?
Yanzu yana asibiti.
Yana asibiti? Wani asibiti?
Kawai asibiti.
Ok, to no problem, muna zuwa.
Oga, ni fa dama tun jiya na je na ji labarin wannan accident da aka wajen da aka yi kyan ɗin nan. Saboda kar na zo in gaya ma ne ka ce na kama ami tare, ya sa ban zo na gaya ma.
Kuma kaga dama ina ma wannan faɗan.
To gudun haka ne ya sa ban gaya maka ba.
Ina jin tsoron irin wannan abubuwan.
Wallahi oga, wallahi, wallahi oga, ni dama saboda faɗan da kake min ne bana so in gaya ma wasu abubuwa.
Ok, no case, za mu je mu gan shi.
Ai ya kamata ka shigo da case ɗin tun jiya.
A'a, ai ka san oga.
Ai ka san ni ba na son abin da za a cuci mutane ne, saboda shi cuta da kake gani wasu suna ɗaukan mu muna cutar mutane.
Shi case irin Shi case irin wannan in ka san da shi ya kai a ce ya zo ya yi rahoto tun kafin a ce su sun zo sun same mu. Dole a yi sai an neme mutum da an san case na namu. To ya kamata tun da har sun shigo da bayani, yallaɓai, ai sai a ga mara lafiya na nan da
Yau kuma ɗana ne, ɗana ne haka yau a asibiti.
Assalamu alaikum, baba.
Na'am, yaro.
Ko ka tsinci labarin ne?
Kai, gaskiya na tsinci labarin. Wai yaron nan daga zangar tafiya.
Wallahi, da mun Kar ya je.
Ce wai an buge shi. Inna lillahi wa inna ilaihi
To yanzu dole sauri za mu je mu Asibitin wallahi.
Asibitin za mu je?
Yana matsayin asibitin gaggawa ne.
Yau ka ji kan ko? Yaron nan ba aka buge fa yanzu yana asibiti. Wai daga zangar tafiya da wasu 'yan iska suka buge suka masa jina-jina yana asibiti.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Yanzu ai dole ne za mu je.
Asibitin za mu je.
Dole ne, baba.
Yanzu haka a wannan zamanin a sami yaron mu a yi wannan dokewa saboda Allah, haka kai shiru tukun. Za mu ji duk matakin da za a ɗau.
Yallaɓai, ya kamata fa a je a duba wannan mara lafiya.
Ya kamata kan mu tafi, yallaɓai.
Mu je ma.
Yawa, tsaya, tsaya, tsaya.
Dan shi stop, ina baka fara ba.
Kun yi Allah.
Sai yadda ya dace.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Yanzu haka su masa wannan ta'adi a wannan yaro.
Na rantse da Allah. Dole sai an yi, dole sai an yi wannan.
Ai wannan abu.
Ofisa.
Ofisa, dan nawa aka yi mun haka a ƙasar nan, a nan garin? Ha? Yasa aka muku magana tun da wuri.
Ka ce su yi shiru nan.
Abin da ya kamata.
Da Allah ku je, kun ga, da Allah, a'a, ku je waje da Allah.
Sai a ɗau mataki.
Ku je waje, ku je waje.
Ai haƙuri, tunda ma'aikaci ya zo, tunda ma'aikaci ya zo, ai haƙuri.
A je waje.
Baba, ai haƙuri, baba.
Allah da Allah.
A je.
Ai ba za mu yi.
A coci shi.
Aikin banza yake. Eh? Aikin banza yake.
Ina mara lafiya.
Wannan ne mara lafiya?
Wallahi.
Ai yayi ne da yawa. Ina dakta?
Eh, yana ofis. Yana ofis ne.
Yana ofis.
Yana ofis.
Okay, ofis ɗin waje.
Eh. Inna lillahi. Ba za mu ga ofis ɗin ne. Assalamu alaikum.
Amma alaikum assalam. Yallaɓai.
Wannan ma'aiki ne.
Barka da zuwa. Ko ka zo ne akan
Ofisa.
Barka da zuwa.
Yawa, sunana Inspector Sunusi Muhammad. Na zo ne a magana.
Bismillah, ka zauna mana.
Ok. Na zo ne a maganar wannan mara lafiya wanda ya talin ke ko me suke cewa.
Ok, na gane wannan patient namu.
Eh.
Mun yi magana da mahaifin shi da police report na file ɗinsu.
Fayil ɗin yana cikin drawer.
Ofisa, abin da ka sani ne, idan case irin wannan ya faru, akwai magana da ku kusa hannu saboda mu san yadda za mu yi aiki.
Gaskiya ne wannan kuma.
Kaga yanzu muna da cikakken daman da za mu yi aiki, mu masa aiki, mu san me muka yi, saboda hukuma ta ba mu dama.
Gaskiya ne.
Sannan insha Allah yanzu wannan ba za mu san da za a san da za a yi. Ok, yanzu ofisa, kana ji ba? Tunda ka ba mu damar mu yi aiki, insha Allah za mu iya ƙoƙarin mu mu ga yadda za a yi a sama mashi da lafiya in Allah ya yarda.
Ok.
Yawwa.
To, zan koma.
Na gode. Okay. Thank you.
Sir. Sai.
Okay, sir.
Stop.
Tambaye ka ma. Allah ka san wani asibiti a nan? Kusa haka an kai abokina wani case ya faru da shi.
Ok, asibiti General Hospital kenan.
Eh.
Ok, ai ka iso ga shi.
Ok, nan ne kusa?